Allah ya tsine miki.
Kai haƙuri dan Allah.
Allah ya tsine miki.
Kai haƙuri.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ban yi addu'ar Allah ya bani ki ba, yanzu na yi asarar ragon suna.
Kai haƙuri mana. Kana
Wata magana ke ga mun wannan yarinyar idan ta ci gaba da zama a gidana, wallahi sai na kashe ta.
To kana ce zaka kashe ta, hukuma fa tana
Fita ki bar min gidana.
Me yake faruwa ne wai?
Eh, ni na ji uwa yarinya tana ihu fa.
Anya wannan mutum.
Hukunci zai hau kanka, ya zaka ce zaka kashe ta? Haka ake yi?
Fita ki bar min gidana. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki. Da mutunci na baki zuba min da mutunci a gaban jama'a. Eh?
Da ba za ki
Shikenan ba dama masoya su yi sirri.
Su waye masoyan kuma?
A tunanina ai da ni da ita ai the same, duk ɗaya ne ai.
Wallahi da sake ke fa kawarta ce kuma ni saurayinta ne.
Abe da Allah ka manta da wannan.
A ta zan manta?
Kaga abin da nake so ka fahimce ni shine, ka san kowa da haɓarsa yake tagumi. Shi yasa na ce ka zo ka bi ni gida, akwai abin da nake son faɗa maka, amma kai baka ganewa ni wallahi.
To za ki iya zana mu tafi?
A'a, dan Allah mu je.
In tafi da kafafuwa na kenan.
Mu je. Kai.
To. Ya. Ya. Ha'a. To ko dai mutuniyar ana aiki ne.
Wace ce?
Buhari. Da Allah rufe min baki malam, me ya kawo ka nan? Me haɗin ki da shi?
Kamar ya me haɗi na da ke? Ke me?
Ki daina damun na malama. Na rantse da Allah.
Mu zaki wa iskanci? Ki fita, ki tafi, fita, fita, ki tafi, fita, fita bawa, fita, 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 fita. Koma, koma ɗaki, ka bar ni da ita, bar ni da ita, bar ni da ita, koma ɗaki.
Na rantse da Allah na ba kanka zan iya kashe yan bariki. Karaman yan bariki kawai. Na rantse da Allah.
Baya son ki, baya son ki, baya son ki.
Karaman yan bariki mai rayuwar sa.
Na ga miki ko, na ga miki ko. Ba ka ji?
Dawo, dawo, dawo.
Allah ya yi
Ki dawo, dawo.
Amma ina tabbatar miki sai kin zama jaruma, don in ba haka ba wallahi wayannan mutanen ba kirki gare su ba. Saboda haka nan gaba ma sai kin kira da sarkin yaƙin ki akan jarumta. Wato yau a nan tana buƙatar kuɗi. Kin san sha'anin yau harkar duka sai da babu labari.
Ni zan iya yin alfarma guda ɗaya. Zan ba da kuɗi ta je ta cire cikin. Idan ya so, idan daga baya, in bayan an cire, duk ma abin da zai faru sai ya faru. Kaga wannan daga baya ne. Amma yanzu zan iya ba da kuɗin da za a je a cire. To za a bar ki rinka yawo da shi ne a haka? Ke kin fi so ki rinka yawo da shi ne a haka?
Shikenan, zan samu Ali in gaya masa, na san bai san halin da ake ciki ba. Idan na gaya masa na san komai zai wuce.
Tabbi, wurin nan da yake yi, ai da abin da yake tunani yana faruwa a cikin al'umma a yau da mazaje tsakanin irin wanda suke aikata irin wannan. Ai da Baby da Jamsi da kuma ita kanta Zainab ga ta nan, da yan suna gidajen mazajen waɗanda suke musu irin wannan abin da yan sun aure su. A wannan ka sassaɓa ke so ki wa kanki.
Yarinya ce, bata gane komai ba. Amma kina ji? Zan baki shawara. Ki kwantar da hankalinki ki ba abin da na gaya miki. In baki kuɗin nan aje a cire miki ciki. Domin ƙuruciya ce take baki, idan ba don haka ba. Da kin san waye namiji, da baki buɗe baki kin yi wannan zancen ba. Idan kika lallaba kika je kika cire, wata kila Allah idan Allah ya taimake ki, in ya ga zai tausaya miki. To a wani lokacin sai ya ce zai aure ki a haka, wanda shi ma ba ni da tabbaci a kai.
A ina fa tabbas, tun daga misali nan duk mun gani.
Ina ganin mutuncinka, ba don haka ba wallahi da sai na kwaɗa maka mari. Kar ka yadda mutuncinka ya zube a idona. Duk da dai mutuncinka da nake gani bai kai wanda nake wa Ali ba.
Ya nake mata sai kaurin kuya.
Wannan yarinyar da ta san abin da ake hanga mata da mutu wannan lissafin. Namiji kunama ne, ba ta sani ba. Ko da yake amma ai ya ɗana mata ɗaya yanzu. Kaga idan ya ɗana mata na biyu, lokacin da ta je karɓar kuɗin zubda ciki ya ce babu. In ya tashi ɗana mata na ukun, lokacin da aka zo ta ce zan aure ka, ya ce a'a ba zan aure ki ba. To a lokacin za ta gane waye namiji. Amma yanzu ba ta san namiji ba tukuna.
Ina nake san wani abu ba. Ni kawai ina ƙaunar ta. Gaskiya ina ƙaunar ta.
Ne? Ka rufa min asiri. Ka rufa wa kanka asiri. Ka rufa ma duk wani mahalukin mutumin da ke cikin gidan nan asiri. Ina kake so mu kai Jamsi? Idan buyakin ta ya tashi wa zai riƙe ta? A'a, takaita min wahala. Ka riƙe soyayya nan taka kamar wannan zancen. Ba na son tashin hankali da ka gani nan.
To ai ni ban san wani abu ne ya ji hankali na, amma ni gaskiya ina tsananin ƙaunar ta. Maganar gaskiya ba. Jin santa nake na haƙiƙa. Santa kamar zai kashe ni.
To ai kai mai sauƙi. Ai a da wannan san na ta ya kashe ta.
Ya kashe ni.
Ya fi komai sauƙi. Ai da ka furta shi ko ka nuna shi a ido a cikin gidan nan a gano wannan matsalar. To gara ka bar shi ya kashe ka. Ni wannan ya fi min sauƙi. A ci son ka wallahi. Ai gara ka mutu da santa. In ba haka ban ka fito da shi ko a ido a cikin gidan nan Jamila ta gani ai mun shiga uku. Ba zaman lafiya. Zainab. Lafiya na ganki cikin damuwa da kunci da ɓacin rai. Ni fa ba na son na ga nake a cikin wannan yanayin.
Me yake damuna kuma? In yi cikin shegen, ubana ya koro ni daga gidanmu? Wannan ma ai ya isa ya dame ni.
Zainab kenan. Ai wannan ba wani abu ba ne. Shekara 30 da suka wuce. Idan kika yi wannan shine babban abin kunya, abin tashin hankali, shine zaki jefa rayuwarki cikin garari. Amma a yanzu abubuwan duk sun zo da sauƙi. Shin in tambaye ki, kin san ko Jamsi cikin ta nawa? Cikin ta biyu. Kuma 'ya'yan duk suna raye kuma suna gaban mahaifiyarta. Yanzu ki duba ki ga Asiya. Kin san cikin ta nawa? Uku. Biyu suna raye, ɗaya babu shi. Me ya same ta? Ba ruwanta, hankalinta a kwance. Ki duba ki ga Zainab. Cikinta nawa? Cikinta biyu. Ɗaya na raye, ɗaya ya mutu. Kuma duk wannan abin da kika ga tana yi sai dai ta zo nan ta ci kasuwa ta koma gida. Amma a gaban mahaifiyarta take kwana take a gida. Me zai dame ki? Me kika yi? Ai kina da abubuwan da ake ba abin da kika yi. Ki kwantar da hankalinki, ki daina tashin hankalinki. Zamani ne Allah ya riga ya kama yanayin sa gashi. Sai ki ɗau haƙuri, ki ta addu'a kuma Allah ya magance mana. Amma ni ba na son ganin ki cikin wannan mugun damuwa. Ki saki jikinki ke ma. A'a. To kaddara da ba ke kika rubuta kanki rayuwarki ba, da ɗan adam ke tsara kansa komai, ai ke ma ba ki tsara kanki wannan irin rayuwar ba.
To wannan da farko dai ne muku barka da zuwa. Kuma na ji daɗi da har kuka tako kuka zo kuka same ni akan maganar 'yata.
Amma ku yi haƙuri, ni ina da sharaɗi. Ni tsari na ba na aurar da 'yata har sai ta gama makaranta. Idan Allah ya sa kun aminta da wannan, to ni ba na jin akwai matsala ta tare da ni.
To Alai Sabo, wannan abu da ka faɗa abu ne mai kyau. To amma muna neman wata alfarma guda ɗaya a wajenka.
Na'am.
Wannan alfarmar muna so a yi wa yaron nan izini, a yi masa izini na mallaka masa wannan ya ta wajenka.
To idan na fahimce ku, kuna nufin wai a yi masu baiko tun yanzu?
Alhaji, abin da ya sa mun fahimci cewa wannan yarinya tana son yaro, shi ma kuma yana son ta. Ma Alhaji, gama abin da alfarma da muka nema, me zai hana ka shawarci yarinya ka je?
Gaskiya ne. To kamar yadda dai na faɗa, ni a tsari na sai ta gama karatunta. Idan ta gama karatunta ta yi NYSC ɗinta, ta karɓi kwalinta, to idan aka ɗaura auren, to ruwansa ne ya aminta ta ci gaba da karatun ko kuma ta samu aiki. Idan bai aminta ba, matarsa ce. Amma ni tsari na a nan ba na aurar da 'yata sai ta yi karatu. Idan kun aminta da cewa haka, ni ba da matsala.
Tunanina ne.
Gaskiya tunaninka ya yi tsayi da yawa.
Me yasa kika ce haka?
Ta ya za a ce bai ko shekara 2.5?
Na yi wa kaina ne haka domin na tabbatar wa da kaina ni kaɗai ne mai ke.
Kawai dai ana so a hana ni rawar gaban hantsi ne.
Gobe za a yi mana baiko, amma ni kin san abin da yake raina?
Na san wannan mummunan tunanin ne a ranka, to kama cire shi wallahi.
Wallahi ba shi ba ne. Da me zai hana a ɗaura mana aure? In ya so bayan kin gama karatu sai a yi mana biki, ko ba haka ba?
Shikenan sarkin tunanin duk duniya, sai ka je ka gaya wa su kawu su je gurin Abba.
Kaga, ni ka daina min maganan nan, ba na so. Ba na so.
To magana ce ake ta aure fa. Ko dai dama dai soyayya nan tawa gare ki kawai ta baki ce, bata kai zuciyanki ba.
Ba za ka gane ba ne. Ina son ka kuma ina matuƙar ƙaunar ka. Amma ina tsoron aure. Don ba abin da na fi tsoro a duniyan nan nake matuƙar tsoronsa irin aure.
Aure.
Sabida aure iya da matuƙar.
Yanzu aure da yake samar da zaman lafiya, yake haɗa kan al'umma duniya ma baki ɗaya. Amma ki ce wannan dai wani zancen ne daban. Na yi miki magana auren nan ba so ɗaya ba so biyu ba. Ni na kasa gane kan wannan abu.
Ba za kuma ka taɓa ganewa ba. Ka ganni nan ina da yara sun kai uku, kuma dukkansu ba wanda na samu ta hanyar sunna. Duk a titi na haife su. Kuma ba wani abu da suka rasa. Suna rayuwarsu daidai da yadda yara suke rayuwa da iyayensu a gidajen ubansu. To kaga kuwa me wani rayuwa aure aure ka bari ba za ka gane ba ne.
Lokaci tafiya yake. Kin ga ya kamata a ce kamar da Nana ta miki auren nan shi nake ta miki magana ba tun yanzu ba. Mai auren nan ya fi mana wannan zaman da muke haka babu aure.
Oh, kai, kai wallahi ba ka ganewa, ya kake min haka ne?
Ina fahimci.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ni da kake gani, me ka rasa a rayuwata da kai? Me ba na maka a yadda ake rayuwar zaman aure, amma ka kasa ganewa.
Kai! Baiwa Allah nan ba ki jin kira, kin yi nisa.
Ni ban taɓa ganin macen da aure yake binta ba take guje masa kamar ki. Kuma ban taɓa ganin namijin da yake son aure kamar Aminu S. Bono wanda yake masifar sanya aure to amma kwata-kwata ke ba kya.
Gare min shaida yar uwa. Ni ga ni nan da Buhari ba irin makiyar da bana masa, ba irin ƙaunar da ban nuna mishi, ya amince mi auren ma yaƙi. Amma ita ta samu dama tana so ta yi wasa da damanta.
Tsaya kallon ruwa.
Ƙananan ƙwari. Kawai kallon ku nake. Ai ba ku sani ba. Aure na bani tsoro a rayuwa. Sabida ina da kishi.
Mai matuƙar azabar muhimmanci kishina. Sabida ko Aminu Esbo ba zan taɓa yadda ya auro wata mace ko ya yi tarayya da wata ba bayan ni. Allah ya halatta auren mace fiye da ɗaya, kuma ban isa na hana shi ba. To ba zan iya ina ji ina gani Aminu Esboro ya yi aure ya kawo min kishi ya haɗa ni da wata? Kai! Ba zai yiwu ba, ba zan iya ba wallahi.
Ke matsalar ki na gane kishi.
Akwai shi. Shi yasa na gwammaci in zauna ni kaɗai ya fi min. Duk kowace ta ce za ta rabu Aminu Esbono. Sunanta gawa.
Dama ta bata. Ni da ran samu Buhari kurmawa ya aure mata uku ya aje a cikin gidan, ni in shigo ta huɗu, ina farin ciki da haka. Amma ita ana binta da aure tana cewa ba ta so.
Me miki zafi? Ki shiga daga ciki.
Ke kuwa mutum ce? Mutum ce?
Ha.
Miji? Saurayi? Kina son shi ya kawo wata?
Jamsu kenan. Ai auren ya fi wannan rayuwar da nake ciki. Ni na ga auren ya fi ko ya kika ce?
Ke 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 a kar ki gayan magana. Kar ki gayan magana. A.
Kin ga tunda ba ta so ki tattara ki ƙyale ta, kishi ne dai ko? Ki batta.
To ai shi kenan, ayi magana. Za ki neme shi da kanki lokacin shi kuma bai ma san kina yi ba.
Aniyar ki ta biki. In dai na riƙe namiji to ƙarya yake ya saka.
Kai, wayo.
Na ga fafala jama'a.
Ya haƙuri, yanzu abin da nake so da ki, ki tashi mu je ki share hawaye, ki tashi mu je mu same shi. Ni in mun je ki bani, ni duk zan masa bayanin da na tabbatar da in Allah ya so ya yarda zai gamsu da shi.
Kar ka je wajen Abba. Abba duk wanda ya je wurin shi da niyyar ya ba shi haƙuri a kaina sai ya ci mutuncinsa. Ba na so ya ci mutuncin.
Zainabu, in Allah ya so ya yarda, daina sa wannan abin a ranki.
Kai ta turo ka zo ka yi min magana? Eh?
Ba haka ba ne Abba, dama cewa muka ce bari mu zo mu baka haƙuri kuma ni ne na ɗauko ta dama.
Ni ne ma ka ba da wanda zaka ba haƙuri? Eh, ke cikin shegen ka ce zaka bani haƙuri? Eh? To wallahi ba za ta yi ba. Ba zan zauna da yadda take ɗauke da cikin shege ba. A nan gidan Allah kiyaye. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki.
Ka daina tsine mata, kai haƙuri mana.
Da Allah ki rabu da ni.
Ha'a.
Ki rabu da ni, ba na so ina magana ki rinka san baki.
Aba Abba. Aba Abba. Zainabun ka ce ni. Ya za ka juya min baya Abba? Abba baka taɓa aje abu na ƙetara shi ba. Ban taɓa bikin ban umarninka ba Abba. Amma lokaci ɗaya za ka yanke mu mummunan hukunci.
Abba, ya kamata a ce maganganu masu daɗi su dinga fitowa daga bakinka, ko ba komai ba Abba ‘yarka ce fa, kai ka haife ta Abba.
Shashin banza shashin wofi. Ki je na tsine miki. Allah ya tsine miki. Allah ya tsine miki.
Ka daina irin wannan, ya za ka dinga tsine mata irin wannan, in?
Babu ni babu ke.
Zainabu, ki tafi, Allah ya miki albarka, kin ji ko? Ki je duk abin da Allah ya baki kika haifa, ko ma wani iri ne ki kamun shi zan masa addu'a.
A ina? A nan gidan nawa?
A nan gidan, eh.
A nan gidan nawa? Dan shege ya zo zauna a nan gidan nawa? Kin san me kike faɗe kuwa?
A'a.
Kina cikin hayyacin ki? Shege a kamun shege gida? To ba nan gidan ba.
Yarka ce fa kake tsine mata fa.
Ba nan gidan ba.
In?
Fita ku tafi ku bani guri.
Allah ya miki albarka Zainabu.
Ina magana kina magana. Eh? Nan gidan za ta kawo dan shege? Eh? Na yi kama da wanda za ta kawo dan shege. Eh? To wallahi tallahi zan baki takarda ke ma.
Ina ɗauke da cikin da sa ranarka a kaina. Don Allah Ali kar ka bar ni.
Ni kin san me nake so ki fuskanta? Ba wai ina gudun ki ba ne ko ina ƙin ki.
A gaskiya Zainabu, a yanzu ni ba zan iya auren ki domin kina buƙatar iyayenki. Ya kamata ki gyara mu'amalar da take tsakaninki ke da iyayenki. Idan kika gyara mu'amalar da take tsakaninki ke da iyayenki, ina ganin ko menene sai mu yi shi, Zainabu. Amma ni yanzu Zainabu, gaskiya ban san me zan ce miki.
Zan ba da kuɗi ta je ta cire cikin. Idan ya so idan daga baya in bayan an cire duk abin da zai faru sai ya faru. Kaga wannan daga baya ne. Amma yanzu zan iya ba da kuɗi da za a je a cire. To za a bata ki rinka yawo da shi ne a haka? Ke kin fi so ki rinka yawo da shi ne a haka?
Shikenan, zan samu Ali in gaya masa, na san bai san halin da ake ciki ba. Idan na gaya masa na san komai zai wuce.
Tab, kwarar nan da yake yi, ai da abin da yake tunani yana faruwa a cikin al'umma a yau da mazaje tsakanin irin wanda suke aikata irin wannan. Ai da baby da Jamsi da kuma ita kanta Zainab ga ta nan, da yan suna gidajen mazajen waɗanda suke musu irin wannan abin da yan sun aure su. A wannan ka sassaɓa ke so ki wa kanki.
Yarinya ce, bata gane komai ba. Amma kina ji? Zan baki shawara. Ki kwantar da hankalinki ki ba abin da na gaya miki. In baki kuɗin nan aje a cire miki cikin nan. Domin ƙuruciya ce take iba ki idan ba don haka ba. Da kin san
Mutuwa aka yi.
Waye mutu?
Saurayina ne Ali.
Ya. Ya ji kansa. Yanzu ba gida kika yi ba? To hau mu je in rage miki hanya ba. Sorry.
A gaskiya baby, ina shiga cikin wani hali idan musamman na tuna abin da Alhaji yake, yanayin yadda Alhaji yake shiga. Abin yana damuna. Fargaba yana yawan damuna.
Amma gaskiya ni an ta abin da nake so da ke. Ku duba lamarin yarinyar nan da kyau. Ku yi mata uzuri. Yarinyar nan tana da tarbiyya. Dan so ɗaya wani abu ya faru sai a yi mata uzuri.
Na faɗa masa baby, ya ƙi yadda.
Gaskiya haƙuri za ku sake. Ni dai wannan shine shawarata. Gaskiya. Tunda mutum ba halinsa ba ne yayi kuskure so ɗaya ai sai a yi masa uzuri.
Ba komai. Akwai wata alfarma da zan nema a gurinki. Kar ki kuskura ki batta. Ki karya min ƙafafuwanta. Ina faɗa miki wannan zancen gaskiya ne.
Ke ya kamata ki duba da kyau kuma. Ina kika je tun ɗazu na zo gidan nan ina jiran ki. Amma na san ba laifinki ba ne ba. Dole ne ki zama jaruma. Ki sani yanzu kin girma domin tarbiyyarki ta dawo hannunki. Ki iya maraicinki ba don mun mutu ba. Don Allah kar ki ba mu kunya.
Umma, da gaske Abba shi ne mahaifina ko kuma agwala ce ni a gidansa?
Watan kaga da irin rayuwar da ta zaɓa wa kanta. Wannan shine abin da nake ta gama.
Ma Alhaji, ni ina ganin yarinyar nan bayan da za a yi ta samu kanta cikin wannan hali. Domin irin waɗanda suke sa kansu cikin wannan halin dama suna yi ne da nun su samu annashuwarsu da jin daɗinsu. Amma ita wannan tsautsayi aka samu, Alhaji.
Wannan a manta ne bayan wannan kana da wani abu da za mu tattauna ne, domin ina da uzurin da ya fi wannan muhimmanci.
Alhaji, wannan yarinya yarka ce, tarbiyyar ta gare ka take. Ni ina ga mafi a'ala, Alhaji, ka dawo da yarinyar nan. Alhaji, bata taɓa maka laifi ba sai a wannan karan. Don haka sai a ɗauki hukunci mai sauƙi a kai don a ci gaba da kula da ita a gida, Alhaji.
Yarinyar nan ta aikata laifi mafi muni, ya kamata a mata hukunci mafi muni.
To Alhaji, wannan fa abin duba ne, Alhaji. Yarinyar nan fa yarka ce, Alhaji, haƙƙin tarbiyyar ta akan ka yake, Alhaji. Ni ina ganin in kai aka yi haka, Alhaji, kamar ba a yi daidai ba.
Yarinyar nan yata ce, kuma na gaya ma cewa abin da ta yi ne mata hukunci daidai da ita, saboda haka ba zan taɓa yafe mata ba, kuma babu ni babu ita. In ta ga dama ta je ta nemi wani uban.
Alhaji, akwai matsala. Alhaji, Alhaji, wannan.
Malam, zo. Zo don Allah. Amma a gaskiya na gode maka, malam. Allah ya saka ma da alheri.
Amma Hajiya, ki haƙuri, zan yi tambaya, shin wai mutumin nan, ko in ce bawan Allah nan, shine mahaifinta kwa?
Gaskiya kuɗi abin nema ne. A dole ta nemi kuɗi. Saboda idan bata samu kuɗi ba, ta yaya za ta kula da kanta?
Zan san duk yadda zan yi in nemi kuɗi, amma ni gaskiya ba ta wannan hanyar ba.
Ni dai gaskiya bana goyon bayan haka. Gaskiya bana goyon bayan ta ce ne wuri har sai ta nemi wani na samu wani ya neme ta sannan ta samu kuɗi. Gaskiya bana goyon bayan haka gaskiya.
To wai kai ina ruwanka? Tsaya ma ka ji, wai idan bata je ta nemi kuɗi ta biya kuɗin gidan nan ba, kai za ka nema mata? Kai za ka bata kuɗi? Ina ruwanka? To ai baka sani ba. Ai ta riga ta yi fushi da iyayenta, shi yasa ta yi kicibis ta yi aron gama da mu. Ai kawai Alhaji ta bari ta zage dantsa da dantse ta nemi kuɗi. Kawai shine ta je ta biya kuɗin gida. A ya haka?
Gaskiya ni bana goyon bayan wannan abun gaskiya, saboda wannan ba ɗabi'a ce mai kyau da kuke nuna mata ba gaskiya fi sabili.
Kaga a ba na son haka. Ni gaskiya kashe min jiki kake, ba na son irin wannan abun a.
To kin ga dai zaɓi ya rage naki, yarinya. Ko dai ki je ki koma gida, ko kuma ki bi Jamsu ki ji daɗi.
Alhajin Allah. Alhaji, albishiranka.
Goro.
Wata ce kyakkyawa ya shila. Ya ƙarama hannunka ce na kawo maka ita, kai ka ganta.
Kin san ni ba na son kowace mace ba mai ciki ba.
Allah ko?
Good.
Alhajin
Ai dama Johnson baki manta ba, ni na fi son masu ciki.
Alhamdulillah.
Eh.
Ba na aikin banza.
To.
To Alhaji, shi yasa sabida na san ka kana sake hannu kana cika min akawunt ɗina.
Ai mace mai ciki ta fi zama watan abin da ni na fi buƙata.
Allah.
Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Abin da za a yanzu zaki bani akan namba ɗinki.
Yanzu nan kuwa ba tare da an jima ba, yanzu nan.
To, dan mu yi a gurguje.
Alhaji.
Za ki zan turo miki da wata namba ki kira yaron, ta kira shi zai zo shiga da ita cikin ɗakin.
Allah. To shi kenan, ba komai.
Dan Allah a san man abin nan.
A'a, to ai kai kakka ji komai ai.
Wace biyayya zan yi to?
A'a.
Kuma alaƙata da ita Zainab shine ɗan uwata ce, sannan kuma ni a duniya idan na ce ma ina son wata ƴa mace a duniya bayan Zainab, na ma ƙarya.
Yawwa, in Allah ya so ya yarda ba ka da matsala in Allah ya yarda.
To, Malam Aliyu, na gode.
Ni ma haka.
Daga ƙarshe zan so in ƙara sanar da kai cewa idan wani abu ya samu Zainab, ba zan yafe maka ba.
Umar, na ji daɗin wannan maganar taka ta ƙarshe, kuma ni kaina kar ka manta, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda, ba za ka taɓa dawowa ka zo ka samu wata matsala ba. Domin me? Ba wai saboda wani abu ba, ba don gudun ɓacin ranka ba, a'a, saboda ƙaunar da nake wa Zainab. Na gode.
Na ji daɗi. Allah ya bar soyayya.
Amin, na gode.